الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا أدوان إلا على الظالمين. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan wani takaitaccen saƙo ne, bayansa kuma zan buɗe layin waya wanda idan na buɗe ina buɗe insha Allah tabaraka wa ta'ala duk mai kira bayan mun gama karatu, amma nake so a kira insha Allah bayan mun gama karatu, duk mai kira kuma sai ya kira, kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala ba za mu daɗe ba. Amma kamar yadda yan uwa suka gani, ahalan malam Saddiqu, ahalan bikum, kamar yadda yan uwa suka gani insha Allah tabaraka wa ta'ala title ɗin karatunmu sunansa shin Ibn Taymiyya Shehul Islam ne ko shehin mahaukata? Wannan shine title ɗin karatunmu, Ibn Taymiyya Shehul Islam ne ko shehin mahaukata? A wannan saƙo ne na farko zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa, wato masu cewa, masu gaya muku cewan suna kiran kalman hauka suna dangantawa malamanku. To ga amsa cikin sauƙi, ba daga wajen bakin malaman ɗariƙa ba, ba daga bakinmu ba mu ba daga bakinmu mu 'yan ɗariƙa ba, ba daga bakin malamanmu ba, a'a daga bakin malaman da kafin a san zuwan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da shekara ɗaruruwa za su ba da wannan amsan yanzu. Shin Ibn Taymiyya shehin musulunci ne ko shehin mahaukata? Da haka kaga ya rage maka kai basalafi, ka san a wani tsari kake. In kana neman cikakken mahaukaci to ka samu shehinka. Ba kuma yanzu ni littafi zan karanta maka duk tsiyarka kuma baka isa ka duba ka ce babu ba. Eh, da aljanancin salafiyancinka duk bala'inka in ka koma ka gani malaman duniya kaf kallon shehinka suke a mahaukaci. Kaga shi in ka zo ka kira ni mahaukaci ko ka kira wani malami na mahaukaci, me kai? Dama kai ma kanka an kira shehinka mahaukaci, kai ma taɓaɓɓe ne, kai ma taɓaɓɓe ne, kana buƙata kai ka magani. Wai majnunun ne yudawi majnunan, eh mahaukaci ne yake maganin mahaukata. Ibn Taymiyya mahaukaci yana maku magani ko mahaukata. Kaga ƙarshe natijar da za ta fita shine hauka. To don haka ba wani abu ba ne ya jawo zan yi wannan karatu da zan yi yanzu. Wani bawan Allah da na ji maka tausayi ƙwarai daga ƙasar Jigawa, wanda tsakaninmu da kai ban so mu fara yin wannan ba, ka tsaya ka isar da da'awar salafiyancinka a yanda za ka isar. Tunda yanda Allah ya haɗa ma shekarun da muka zauna muka yi karatu tare, ka zo yanzu kai kana iyar da da'awanka iya fahimtar ka, ni ma ina iyar da da'awata iya fahimta na. To bai kamata haka kawai, haka kawai ban taɓa ka ba kawai ka je ka taɓo ni. Ka riga ka san kuma ni ga yanda nake yawwa akan abin da ya shafi malaman ku ba wani haƙuri mai zurfi nake da shi ba. Ka taɓo ni kawai ka zo kawai ka ce ka kama zagin malamai na kana jingina musu hauka haka kurum, haka kurum. Ban san me na maka ba, ban san me na maka ba. Kuma in ma dan taba ka ne da ake yi ake shafa kan malaman ku, ca nake na yi kwana biyu ban yi wannan abun ba, tun da azumi rabona da a ce na dan yi taba Ibnu Taymiyya. Karatun da muke a Sarki Zaki ma tun da azumi ya kama ba a yi ba, kusan wata ɗaya kenan ba a yi karatun ba, tare da cewa Allah yadda kwanan nan karatun zai dawo. To haka kurum ka kira ka kama cewa malamai na mahaukata, ka nima ka ce min mahaukaci, to babu shakka ya kamata in gwada maka cikakken mahaukaci yanzu. Yanzu zaka ga cikakken mahaukaci a karance, ba wai da ƙarya yanda kake faɗa da baki ba, gashi yanzu zaka ga mahaukaci. Wallahi Ibnu Taymiyya ne mahaukaci, malamai na ba mahaukata ba ne. Kuma zaka ga malaman duniyan da baka isa ka ce ba haka suke ba, wanda suka rayu da Ibnu Taymiyan suka ce Ibnu Taymiyya mahaukaci ne. Ta kai wa Ibnu Taymiyya saboda haukansa har gidan turu an kai shi, gidan mahaukata. Kwarai, ba in ji ni ba, in ji malamai, ba in ji ni ba, ba in ji malamai. Eh, dala masu kira na ga sun fara kira, su yi haƙuri za ku kira amma sai na gama karatu. Ba in ji ni ba, in ji malamai. Da haka ya rage maka ka san yadda za ka yi, ka je ka duba dai waye cikakken mahaukaci. Cikakken mahaukaci wallahi ba shehu ne na ba ne, cikakken mahaukaci shine Ibnu Taymiyya.
Cikakken mahaukaci da aka kai shi gidan hauka gashi. Yanzu zan karanta maka, kuma in karanta maka bayan hauka da ta ƙare ma rashin albarka, ƙarshen rashin albarka a rayuwa, saboda an tabbatar cikakken mahaukaci ne, a gidan prison ya mutu. A gidan prison ya mutu, aka kulle shi har sai da ya mutu a gidan prison. Ka kuma fitowa ka kira ni mahaukaci, ka ce wa shehunai na mahaukata, ka sha mamaki. Da aka yan uwa a ɗan yi haƙuri da ɗan abin da za a ji yanzu akan Ibnu Taymiyan nan. Akwai wani babban malami rahala mai tafiye-tafiye, ya je nan ya je nan, wanda ake kiran shi da Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Abdullahi Allawati At-Tanji Ash-Shahir bi Ibn Batuta. Akwai babban malamin nan wanda na karanto sunansa, wanda aka fi saninsa da Ibn Batuta. Malamin na ya rasu a shekara ta 779. Yana da littafi mai suna Tuhfatun Nuzar fi Ghara'ibil Amsari wa Ajaibil Asfar. A cikin wannan littafin nashi, to bari ku ji abin da yake faɗa a kan Ibnu Taymiyya. Gashi yake faɗa, yake cewa wa kana bi Dimishq min kibaril fuqaha'il Hanabila Taqiyuddin Ibnu Taymiyya Kabiru Sham yatakallamu fil fununi. Yace a cikin manya-manyan malaman ƙasan Dimishq, yace akwai daga cikin manya-manyan fuqaha'unsu akwai Ibnu Taymiyya wanda ake kiran shi da Taqiyuddin, yana daga cikin manyan waɗanda suke magana daga cikin malaman Hanabila, yana magana a fannoni da yawa. Amma sai ya ce illa anna fi aqlihi shay'an, sai dai Ibnu Taymiyya yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Ibnu Taymiyya yana da taɓin ƙwaƙwalwa. To su waye marasa hankali? Mu ku in ji ni, in ji Shehu Tijjani. Ya ce illa anna fi aqlihi shay'an, a kwakwalwan Ibnu Taymiyya akwai motsi. Ibnu Taymiyya mahaukaci ne, yana da ɗan taɓin ƙwaƙwalwa, ba in ji ni ba, in ji Ibnu Batuta a cikin littafinsa wanne? Tuhfatun Nazar fi Ghara'ibil Amsari wa Ajaibil Asfar. To ya ci gaba ya ce wa kana ahlu Dimishq yu'azzimunahu ashadda ta'zim. Mutanen garin Dimishq suna girmama Ibnu Taymiyya matuƙar girmamawa. Ya ce wa ya'izuhum alal minbari. Ibnu Taymiyya yakan hau kan mimbari yayi wa waɗannan mutane wa'azi. Wa takallama marratan bi amrin ankarahu al-fuqaha'u. Wata rana buɗan bakin Ibnu Taymiyya sai yayi wata magana da abin da malaman fuqaha'u na wannan garin suka yi wa Ibnu Taymiyya inkari, suka ce ba mu yadda da abin da ka faɗa ba. Wa rafa'uhu ila al-malikin Nasir, suka ɗauki ƙaran Ibnu Taymiyya suka kai gurin sarki Nasir. Sarkin nan da ya ji abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, fa amara bi ishkhasihi ila al-Qahira, sai ya ce a ɗauki Ibnu Taymiyya a kai shi asibitin mahaukata a Al-Qahira. Gashi a duba in babu, ba sharri ba kage, sai dai mu in za ku yi wallahi sai dai ku yi kage. Duk abin da za ka faɗa baka isa ka samo taƙiƙinsa ba, amma yanzu wannan gashi na gaya maka, baka kuma isa ka duba ko a littafin gidanka ne ka ce ba wannan ba, kai ka san akwai. Fa amara bi ishkhasihi ila al-Qahira, yace a ɗauki Ibnu Taymiyya a tafi da shi asibitin mahaukata na Al-Qahira, a kai shi ma asibitin mahaukata, ya haukace. Sai ya ce wa jama'al qudata wal fuqaha bi majlisil malik Nasir, yace wa jumi'al qudatu wal fuqaha bi majlisil malik Nasir wa takallama Sharafuddin Az-Zawawi al-Maliki wa qala inna hadha ar-rajula qala kaza wa kaza wa addada ma ankara ala Ibn Taymiyyah. Malamai suka taru suka ritsa Ibn Taymiyyah a tsakiya, suka dinga cewa kace kaza, kace kaza, kace kaza, kace kaza. Bayan sun tabbatar bai da hujja, an kure shi kut, sai aka ɗauke shi sai aka kai shi gidan mahaukata, aka ce a tafi da shi asibitin mahaukata. Kaga malamai suka ce yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Malamai a ilmance suka tabbatar Ibnu Taymiyya mahaukaci ne, na ɗaya kenan. Na biyu, aka kai wajen likitoci suka tabbatar Ibnu Taymiyya mahaukaci ne. Kaga malamai sun tabbatar kamar yadda Ibnu Batuta ya faɗa, illa anna fi aqlihi shay'an. Sannan sarki kuma a mazauninsa na sarki, wa amara bi ishkhasihi ila al-Qahira, yace a ɗauke shi a tafi da shi asibitin mahaukata. To waye mahaukaci? Waye mahaukaci tsakaninka da Allah? Malamai na ko malamanka? Kawo min yanda aka taba cewa an kulle malami na ko ni an kulle na gidan mahaukata. Kaga alal akalli ni dai da Ibnu Taymiyya Najeriya yake mu kai shi da wanau. Da Ibnu Taymiyya Najeriya yake sai mu kai shi da wanau. Naga wani yana rubuta wannan lafazi bai kamata ba, bai kamata ba. Da na karanta me nayi ni na faɗa, Shehu Tijjani ne ya faɗa. A dai duba a ce babu, ka duba ka ce babu, baka isa ba.
Ka ce ban fassara daidai ba, ko shi Ibnu Taymiyan yayi kaɗan. Ka ce wannan littafin zuru ne, kai ma ka san ƙarya kake yi. Akwai, a duba in babu. Na faɗi sunan malamin, na faɗi sunan littafin, na faɗi sunan shekarar da ya rasu, na faɗi lafazinsa cewan Ibnu Taymiyya yana da taɓin ƙwaƙwalwa, na faɗi cewan an kai shi asibitin mahaukata. A je a duba in babu. Ka kuma bugowa ka gaya min magana akan malamai na, ka sha mamaki. Wannan ɗaya ne na baka samfur ne. Duk da haka kuma ban ƙyale ka ba, yanzu zan ci gaba. Ban ƙyale ka ba, yanzu zan ci gaba. Ka kuma bugowa, za ka sha mamaki. Ana zaman lafiya lafiya lau, kana gani na ɗan ja baki na yi shiru na baku ku sarara kwana biyu kawai, kuma ka zo ka taɓo ni, ka zagi malamai na haka kawai da na makami. In wani tsohon karatu ka ji sai ka jira shi kenan, ya riga ya shige. Amma haka kawai ka dara akan mutuncin malamai na, me na maka? To gashi na gaya maka, kuma ba dan wani dalili ba ne ma yasa na sa nan ban waya, ba dan komai ba, saboda kai na sa nan ban waya. In zaka bugo ka bugo, kai ne dalilin da yasa na sa nan ban waya, kai ne dalili. In ka isa ka bugo ka yi magana. To sannan ‘yan uwa, ga wani babban malami wanda bari ku ji shi abin da ya faɗa, shi abin da ya faɗa akan abin da ya shafi Ibn Taymiya da almajiransa. Babban faƙihi ne kuma malamin tarihi ne, shine a Sheikh Shahabuddin Ahmad bin Abdul Wahhab Al-Bakri An-Nuwairi, wanda ya rasu a shekara ta 733. Kun ga duk zamani ɗaya suka yi da Ibn Taymiya, wanda yana da babban encyclopedia, babban littafi mai suna Nihayatul Arab fi Fununil Adab. To shi wannan malamin ya kasance ya rayu da Ibn Taymiya, sun yi ido biyu da shi, mu'asirinsa ne, ya ga gwagwarmayar da duk aka yi da Ibn Taymiya. To daga cikin abubuwan da ya tsinta wanda lokacin da ya zauna tare da Ibn Taymiya, ga abin da yake faɗa. Ya ce wa fi hadhihi sana, a wannan shekaran, fi yawmil isnain السادس min sha'aban, a wannan shekarar da nake muku bayani, ranar Litinin 6 ga watan Sha'aban, utuqila Shaykh Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiya. A wannan ranar gwamnati ta yi ram ta kama Ibn Taymiya, ta daure shi, ta kai shi gidan prison bi qal'ati Dimishq al-Mahrusa, wani gidan prison da yake Dimishq. Yace hasbal amri ash-Sharif as-Sultani, sarki ne a lokacin, ash-Sharif as-Sultani ya ba da umarni ya ce a kama Ibn Taymiya. Da aka tashi kama Ibn Taymiya, ba shi kadai aka kama ba, wa tuqila ma'ahu akhuhu Zainuddin Abdurrahman. Aka kama dan uwan Ibn Taymiya Zainuddin Abdurrahman, shi ma aka kai shi aka ce aje a kulle shi. Wa muni aminal futiya, aka hana Ibn Taymiya ba zai ƙara ba da fatawa ba saboda sun gano yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Wajtima'un nasi bihi, aka hana mutane su zo su zauna a yanda Ibn Taymiya yake. Aka ce Ibn Taymiya kasu yadda su mutane su ƙara zuwa su zauna a kusa da shi. Yace wa sababu zalika, dalili da a nan ne nake so yan uwa ku mai da hankali ku ji dalilin da yasa aka ɗaure Ibn Taymiya aka kai shi gidan kurkuku, aka ce kuma a kai shi asibitin mahaukata dan an gano bai da hankali. Ku ji dalilin, in ji malamai ga abin da suke faɗa. Suka ce wa sababu zalika, dalilin da yasa aka ce Ibn Taymiya bai da hankali a kai shi asibitin mahaukata, bayan ya dawo a ɗaure shi a prison, suka ce annahu afta annahu la yajuzu ziyaratu qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiya ya ba da fatawan cewa bai halarta a ziyarci kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ibn Taymiya ne ba da fatawa bai halarta a ziyarci kabarin Annabi Muhammadu ba. Ashe wannan tsohon banza na Lukuwa, wannan dattijan banza na Lukuwa da ya ce wanda ya je kabarin manzo Allah ya yi aikin banza, wa ya gado? Ibn Taymiya. Yau inda da shari'ar musulunci a ƙasar nan, me ya kamata? Shi ma a kama shi a kai shi gidan kurkuku, sannan kuma a kai shi asibiti a Sakkwata su duba kwakwalwansa, su duba kwakwalwansa. Domin ta yadda ku gane wannan abu akwai taɓin hankali, Ibn Taymiya shi kaɗai ne mutumin da ya tafarrudi da wannan mas'alar ta cewa ba a ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu waɗanda suka zamanto sun zo daga bayansa, amma shi kaɗai ne ya tafarrudi. Wannan kuma dalilin ya sa malamai suka ce bai da hankali. Ashe wannan katon dattijan biri na Sakkwato, dattijan banza da ya fito ya ce wanda ya ziyarci Annabi ya yi ziyaran wofi, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa albarka. To shi ma ya kamata a kama shi a kai shi gidan mahaukata, a kai shi gidan mahaukata a Sakkwato. To gashi abin da yake faɗa, yake cewa abin da ya sa aka kama Ibnu Taymiya cewa la yajuzu ziyaratu qabrin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bai halatta a ziyarci kabarin manzo Allah ba, Wala qabr Ibrahim al-Khalil, bai halarta a ziyarci kabarin Annabi Ibrahim ba. Wala ghayruhuma min quburil anbiya'i was salihin, bai kamata a ziyarci kabarin wasu annabawa da salihai ba, inji Ibn Taymiyya. Tare da cewa anan mugun mutanaqidi ne Ibn Taymiyya, mutum ne mai warware kansa. A gaba kuma a littafinsa, musamman cikin Iktidau, akwai yanda ya kawo cewa idan kana zuwa jikin kaburburan bayan Allah, mala'iku suna gadin gurin, ana amsan addu'a a gurin, ana kaza ana kaza. Duka Ibnu Taymiyya shi ya kawo cikin Iktidau. Nan kuma yana inkarin cewa bai ma kamata a ziyarci kabarin Annabi Muhammadu ba. To da Allah, wannan yana da lafiyar ƙwaƙwalwa? Yana da lafiyar ƙwaƙwalwa? Kai nake yi dan Jigawa, Ibnu Taymiyan ka yana da lafiyar ƙwaƙwalwa? Ka dai nemo mahaukaci. Shehunai na lafiyan lau, amma ka ji mahaukaci daga littafi. Ka kuma kira na ka gayan wannan magana ka sha mamaki. Wannan ba komai ba ne, kumbular da zan fito maka da ita sai tafi wannan raɗaɗi. Wallahi wallahi, ka daidai ka nemi wasu, in ka gaya musu su ce maka, "Ah, mu wallahi ba mu sa na su jaga." Amma ni ka kira ni wani basalafe, ka kira ni ka kuma zuwa ka taba shaune na, ka sha mamaki wallahi. Sai dai Allahumma in baka kai in kula ka ba, wannan baka kai in kula ka ba, ina kallon ka mazaunin kawai mashiririci, baka san me kake yi ba, wannan ba zan kula ka ba. Amma fa in ka kai a kula ka, ka taba ka to billahi allazi ka tsokano rina. Wallahi bani da haƙuri akan shehunai na ko na miskala zarratin. Wanda ka san wannan, ka kuma fitowa ka ƙara yi ka gani. Wala qabr Ibrahim al-Khalil, haka Ibnu Taymiyya ya faɗa. Yace wa tawajjaha ba'du ashabihi wa huwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn al-Qayyim. Ɗaya daga cikin almajiran Ibnu Taymiyya, abokansa, wata rana ya tashi, wanda shine imamul madrasatul Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kenan. A wannan sanan ya tafi li ziyaratil Baitul Maqdis, domin ya je ya ziyarci masallacin Qudus. Yace faraqa minbaran, sai ya hau kan minbari fi haramil Qudus, a cikin farfajiyan Qudus din ash-Sharif. Wa wa'azan nasa, yayi wa mutane wa'azi. Wa zakara hadhihi al-mas'alata fi asna'i wa'azihi, ya ambaci wannan mas'alar ta cewa ba a ziyarar manzon Allah lokacin yana wa'azi. Wa qala, sai ya ce, ha ana min huna arji'u wala azuru al-khalila. Yace gani nan ni Ibn al-Qayyim, almajirin Ibn Taymiyya, daga nan zan juya, ba zan ziyarci Annabi Ibrahim al-Khalil ba, alaihi wa ala nabiyina abdulus salatu wassalam. Yace waja ila Nabulsa wa amala majlisa wa'azin, ya ƙara zuwa garin Nabulsa ya ƙara yin wa'azi. Yace wa a'ada kalamahu, ya ƙara maimaita zancensa. Wa ƙala, ya ce wala yuzaru qabarun nabi sallallahu alaihi wasallam, bai halatta a ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wala yuzaru illa masjiduhu, ba a ziyartan Annabi alaihi salatu wassalam sai dai a ziyarci masallacinsa. Duk wanda ya faɗa ka, Allah ya tsine masa albarka, ka'inan man kana, kowaye shi. Mu ziyarci, in ziyarci masallaci, masallaci Annabi yana guri ka zai kana gaya min wani masallaci, in ziyarci masallaci? Wannan dalilin ne fa ta ba wa Albani daman ya faɗi cewa a cire kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin masallaci, saboda mazari ne na shirka. Ka rasa mutanen nan mai manzo Allah ya musu. To wai ku bar musuluncin mana, dole ne kun yi musuluncin da Annabi ya zo da shi? Ba kiristanci ne, ba yahudanci ne, ba budanci, ku fita ku koma wani addini mana. Amma ku ji, duk su suka koya musu wannan iskancin, su Ibn al-Qayyim. Wala yuzaru illa masjiduhu, masallacin Annabi kawai ake ziyarta. Yace faqasa da ahlu Nabulsa qatlahu. Mutanen Nabulsa, garin Nabulsa, suna jin wannan maganan suka tashi suna neman su kashe shi. Ya sun kuma yi daidai. Ka gaya wa Annabi wannan maganan, suka nemi su kashe shi. Fahala bainahum wa bainahu mutawalliha, aka samu yan abin nan, a samu me ake suna jami'an tsaro suka kare, ba a kashe shi ba a lokacin, suka kare shi. Wakataba ahlul Qudusi, mutanen Qudus malamai dandanan suka ɗauki alƙalami suka yi rubutu, wa ahli Nabulsa, da mutanen garin Nabulsa, wa Dimishk, da mutanen Mishk, bima waqa minhu, gafa abin da Ibn al-Qayyim almajirin Ibn Taymiyya ya zo ya mana. Fa talabahu qadul qudati Sharafuddin al-Maliki. Aha, dodan Ibn Taymiyya kenan, Sharafuddin al-Maliki. Yace to a nemo min shi, a kamo shi, a kawo min shi. Fata gayyaba anhu Ibn al-Qayyim, sai gudu, duk yanda ya ji ana neman shi sai gudu, yayi ta guduwa. Wa badara bil ijtima'i bi qadil qudati Shamsuddin Muhammad bin Muslim al-Hanbali qadil Hanabila, sai ya sauri ya gudu wajen wani alƙali Shine Shamsuddin alƙalin Hanbaliya, tunda maza ba su ɗaya ne, sai ya gudu wajensa. Wa taba indahu, ya je ya ce ya tuba. Wa qabila taubatahu, shi wannan alƙali ya karɓi tubansa. Wa haƙana damahu, ya kiyaye jininsa. Walam yu'azzirhu, sannan kuma bai yi mai ma wani hukunci ko wani azaba ba. To bayan an gama wannan, fana hadal fuqaha bi Dimashq inda zalika wa takallamu ala Sheikh Taqiyuddin wa katabu futiyan tatadammanu ma sadara minhu. Malamai suka tashi suka yi wa Ibn Taymiyyah ca, suka dinga rubuta gashi kace kaza, kace kaza, kace kaza. Wa zakaru hazihi mas'alata wa ghayraha, suka ambaci wannan mas'alan ta cewan Ibn Taymiyyah bai halatta a ziyarci Annabi ba da wasu mas'aloli da wasu daban. Fa aftal ulama bi kufrihi, malamai a lokacin kaf suka yi fatawa suka ce Ibn Taymiyyah kafiri ne. Shehin ka me wannan azarbabin ne zaka zo kana kiran shehunaina, kana mun rashin mutunci. Malamai suka ce Ibn Taymiyyah kafiri ne. Fa aftal ulama bi kufrihi, Ibn Taymiyyah ya zama kafiri. Wa uridatil futiya ala na'ib saldana bisham al-amir Saifuddin. Wannan fatawar aka kawo wa shi sarkin garin, aka ce ga fatawan da aka yi. Fatala sultan bizalika, sultan ya leƙa ya ga komai, ya ce ya ga fatawan malamai. Fajalasa sultan fi yawmi silasa at-tasi wal 20 min shahr Rajab bil maidan alladhi huwa bi dhayli qal'a al-jabal. Malam sarki ya zo ya taro fadawansa da kujera, aka zo aka samu guri aka zauna akan wannan fatawa da aka yi akan cewan Ibnu Taymiyya kafiri ne. Wa ahdara al-qudata wal ulama, sarkin ya kira malamai, ya kira alƙalai. Wa arada alaihim ma warada fi amrihi min Dimishq, ya gaya musu to ga abin da ya zo min daga malaman Dimishq akan abin da suka faɗa akan Ibnu Taymiyya. Fa ashara qadil qudat Badruddin Muhammad bin Jama'a ash-Shafi'i, qadil qudat Muhammad bin Jama'a ash-Shafi'i sai yayi ishara da cewan bi itiqali Taqiyuddin al-mazkur, cewan aje a kulle Ibnu Taymiyya a daure shi. Fara sama bi itiqalihi wa mana'a min al-futiya, sarki ya ba da umarni ya ce a kulle Ibnu Taymiyya, a hana shi yayi fatawa. Wa mana'an nasu, sarkin wa mana'an nasa, sarkin ya hana mutane min al-ijtima'i bihi, kasa su zauna da Ibnu Taymiyya. Kuma yayi umarni an yi addaba man huwa ala mu'taqadihi, duk wanda yake kan aqida Ibnu Taymiyya a kama shi a hukunta shi. Wa tawajjaha al-baridu bidhalik, malam sarki umarninsa rubucen da ya da sako da ya bayar shikenan aka yi ta yadawa a gari. Fa wasala Dimishq fi yawmil isnaini, wannan umarni da sarki ya bayar ya isa garin Dimishq ranar Litinin sadis Sha'aban, 6 ga watan Sha'aban. Fa'atu kila, daga nan suka yi ram suka cafke Ibnu Taymiyya. Wa quri al misalu sultani, aka karanta umarnin sarki na cewa a daure shi, a daura wanda duk yake kan, a hukunta wanda yake kan aqida irin ta Ibnu Taymiyya. Ba da salatul juma'a, bayan sallan juma'a al-ashir min shari, a 10 ga watan Sha'aban kenan, ala sudda bi jami'i Dimishq. Summa dalaba qadil qudat al-Qazwini jama'atan min ashabi Taqiyuddin. Sai shi alƙalin ya ce to a fara kamo min almajiran Ibnu Taymiyya, a fara kamo su. Aka fara nemo su, ana nemo su ɗaya bayan ɗaya. Da ya zo a fi yawmil juma'a rabi wa 20 min ash-shari ila al-madrasati al-adiliya, wa kanu qad i'tuqilu bi sijnil Hakim, lokacin an kama su an ɗaure su a kurkukun sarki. Fadda'a ala al-imad Ismail, alƙalin almajirin Ibn Taymiyya na farko da aka fara kawo shi gaban alƙali aka ce ga laifinka, shine al-imad Ismail Ibn Kasir kenan. Ibn Kasir wanda aka ji suna Ibn Kasir, shine almajirin Ibn Taymiyya da farko da aka fara cafko shi, wanda shi Ibn Taymiyya Ibn Kasir ɗin nan a siriki ne na Jamaluddin al-Mizzi, sirikin Jamaluddin al-Mizzi ne, shi aka fara cafkowa aka kamo shi. Aka ce masa daga cikin laifinka ka ce inna taura wal injil lam yubaddala wa annahuma kama unzila. At-taura da injila na nin kiristoci ba a canza su ba, yanda suke haka suke. Fa ankara ya ce wallahi ni ban faɗa ba. Fashuhida alaihi bidhalika, aka nemo shaidu suka ce wallahi ka faɗa. Faduriba, aka kawo bulala bidurrati aka zana Ibn Kasir. Wa ushira, aka ce a zaga da shi cikin kasuwa a nuna shi a ce gashi nan. Wa udilika, sannan aka sake shi. Kun ji abin da aka yi wa Ibn Kasir. Sannan alƙali wadda ala Abdullahi al-Iskandari wa Salah al-Kutubi wa gairihima bi umurin sadarat minhum fasabata dhalika alaihim faduribu bidurra wa ushru fil baladi. Alƙali yasa aka kamo wani daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah sunansa Abdullahi al-Iskandari, da akwai As-Salahul Kutubi, aka kamo su aka yi musu hukunci bayan an tabbatar da laifinsu aka musu bulala aka sake su.
Sai aka nemo goga inuwan Ibn Taymiyya, shine Shamsuddin Ibn al-Qayyim. Aka kamo Ibn al-Qayyim, aka ce to shi ma Ibn al-Qayyim ya zo, shine Imam Madrasatul Jawziyya. Wasu ila amma sadara minhu fi majlis wa'dhihi bil Qudus wa Nabulsa. Aka tambaye shi akan batun da yayi cewan ziyaran manzon Allah babu kyau, abin da ya faɗa a Nabulsa da kuma Qudus, cewan kace ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kyau. Aka kamo shi aka ce me zaka ce akan wannan? Fa an kara zalika, sai ya rantse ya ce bai faɗa ba. Malami da ƙarya, ka ji malaman ka maƙaryata su yi abu su ce ba su yi ba. Fashahida alaihi man hadara majlisahu bima talaffaza, ko majlisaihi bima talaffaza, wanda suka halarci majalisin san suka ji me ya faɗa na cewan ziyaran annabi da ziyaran annabawa ba kyau, suka zo suka ba da shaida suka ce ya faɗa. Mimman qad kana tawajjaha min uduli Dimishq li ziyarati al-Bait al-Maqdis, waɗanda aka samu wasu adalai lokacin sun tafi su je su ziyarci al-Bait al-Maqdis. Fa thabata zalika alaihi, da haka ya tabbata. Fadriba bidurra, shi ma aka kawo bulala aka tsimage shi Ibn al-Qayyim. Wa ushira ala himarin, aka dora shi akan jaki, ana yawo da shi a daura, bayan an zane shi aka dora shi akan jaki. Bidimishq was Salihiyya, aka yi ta yawo da shi a cikin garin Dimishq da unguwar Salihiyya. Wa da aka ɗaure shi. Wa tuqila bi qal'ati Dimishq, shi ma aka ce a kai shi gidan prison din Dimishq a je a kulle shi. Falam yazal fi itiqali ila yawmi thulatha al-20 min dhil-hijja sana 28, bai kasance yana ɗaure ba, ba kunce shi ba har sai da 20 ga watan Dhulhijja shekara wato ta sana 28, shekara ta sai da shekara 28. Fa ufrija anhu, aka ce an sake shi fi hadha al a wannan rana. Wa hadara ila qadil qudati Shafi'i fa sharata alaihi shurutan faltazamaha. Yazo wajen alkali aka bashi sharuɗa, ba zai ƙara cewa ziyaran annabi ba kyau ba, ya yadda ba zai ƙara faɗa ba, sannan aka sake shi. Wannan Ibn al-Qayyim kenan. To dan Allah yanzu me wannan wanda yake da malamai irin waɗannan, kai ne zaka zo kana zagin wani in ka san me kake yi? Kai aqidan ka kawai, ina ruwanka da malamai na? Ban maka komai ba, kawai ka kira ni dan sunan mun zauna mun yi karatu tare, kawai ka zo kana surfana wane shehin kama kaza kaza kaza. Ka ƙara faɗa min, wallahi tallahi Ibnu Taymiyya ya luke na lugugui tashi. Kuma ni ka gani da yanzu ni matsalar ka irin wannan da abin da aka ɗebo akan shaure na ƙarya ne, idan ka ɗebo daga wajen malaman ka. Amma ni waɗannan wanda suka rayu da Ibnu Taymiyya ne, kuma ba ƴan Tijjaniya ba ne, zamani ɗaya suka yi da Ibnu Taymiyya, ga abin da suka faɗa. Mahaukaci ne, an kai shi asibitin mahaukata, wasu ma suka ce kafiri ne, aka ɗaure shi a prison, almajiransa ma aka ɗaure su, aka musu bulala, aka ɗora su akan jaki. Duk gashi nan haka malaman ka aka faɗa a kansu. Da haka Ibn Hajar al-Haythami yake faɗa cikin littafinsa Al-Jawharul Munazzam fi Ziyaratil Qabr al-Mukarram, yana yi wa Ibn Taymiyya raddi akan hana ziyaran kabarin manzo Allah. Yace man huwa Ibn Taymiyya, waye ma Ibn Taymiyya, hatta yunzara ilaihi, da har za mu juya mu kalle shi wai dan ya ce ziyaran kabarin annabi ba kyau. Aw ya'ula fi shay'in min umuri dini alaihi, ballantana a ɗauki wani al'amarin addini a kaiwa Ibn Taymiyya ya ce ba da huwa fatawa. Wal huwa illa kama qala jama'atun min al-a'imma alladhina ta'aqqabu kalimatihi al-fasida. Ai Ibn Taymiyya ba zai ba wani abu ba ne banda kawai wani mutum ne wanda malamai suka ba da mummunan shaida a kansa bisa kalmominsa munana wa hujjajihil kasida, da raunanan hujjojinsa, hatta azharu awara saqatatihi, suka dinga bayyana rauninsa da da'ifancinsa da irin kusakuransa, wa qabahi ahwamihi, da munanan tunaninsa, wa galadati, da kusakuransa. Daga cikin malaman kamar su irin Al-Izz ibn Jama'a suke cewa Ibn Taymiyya abdun adallahu Allah, Ibn Taymiyya bawa ne da Allah ya batar da shi, wa aghawahu, Allah ya tabar da shi, wa albasahu rida al-khizi, Allah ya sa wa Ibn Taymiyya rigan jin kunya. Ya ishe ka dai a ce maka mutum a ce sai an taba kwakwalwansa, an je an duba kwakwalwansa. To gashi nan, gashi har yake faɗa ma a wani guri da sauransu dai, ga su irin su Ibn Hajar al-Asqalani wanda suka kawo cikin Ad-Durarul Kamina, da irin su malaman da irin su al-Imam Alauddin Muhammad al-Bukhari al-Hanafi, wanda yake cewa a ɗaya daga cikin manyan almajiran Sa'id Taftazani yake cewa man atlaqa ala Ibn Taymiyyah shaykh al-Islam, wanda ya ce Ibn Taymiyyah shaykh al-Islam ne ma, yakfuru bi hadha al-idlaqi, zai iya zama kafiri. Wannan ra'ayin Alal Bukhari ne yake faɗa.
Da haka ne title ɗin karatun mu, shin Ibn Taymiyyah shehul Islam ne ko mahaukaci ne? Ko shehin mahaukata? Shehul Islam ne ko shehin mahaukata? To irin waɗannan suna nan da yawa da yawa, wanda gashi irin su al-Imam Taqiyuddin al-Hisni cikin Dafu Shubahi Man Tashabbaha wa Tamarrada yana faɗa a shafi na 90 zuwa 89 zuwa 90, yana cewa qad gharrahu bi nafsihi sana'ul awami alaihi. Abin da ya rudi Ibn Taymiyyah yaban da wawaye suke masa, Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, sai yake ɗauka shi Sheikhul Islam ne. Yace wannan abin wawaye ne suke yabansa, sai ya ɗauka shi kuma malami ne. Yace wa kadhalikal jamiduna min al fuqaha'i, ya ce haka jamidai daskararru daga cikin faqihai wanda ba su gane komai su ne suke yaban Ibn Taymiyyah. Yawwa, gashi nan malamai dai da dama, su Ibnul Jauzi, gashi nan su al-Imam al-Allama Sheikhul Islam Abul Hasani Ali bin Ismail al-Qunawi, duk ga sanan abubuwan da suka yi, suka ce wata ya ce wattafaqa al-huzzaq, malamai masu basira masu kaifin tunani sun yi ittifaqi fi zamanihi, a zamanin sa, min jami'il mazahibi, daga dukkan mazhabobi, ala su'i fahimihi, cewa Ibn Taymiyyah yana da mummunan fahimta, daƙiƙi ne, wa kasarati khata'ihi, yana da yawan kusakurai, wa adami idrakihi, bai da riskan abubuwa, lil ma'akhiz daqiqa wa tasawwuriha. Yace arafu zalika minhu bil mufawada, sun gane haka ne ta yadda suka dinga tattauna da Ibn Taymiyyah fi majalisil ilmi, ta hanyar ilmi. Yace kai daga ƙarshe ma ya ce Ibn Taymiyyah min a'azamil kadhabati wal fujjar. Ibn Taymiyyah yana daga cikin manya-manyan maƙaryata, al kadhaba wal fujjar, yana daga cikin manya-manyan fajirai, in ji shi ba in ji mu ba. Yace wa annahu la dina lahu yu'tamadu alaihi, Ibn Taymiyyah bai da addinin da za a ce an dogara da shi. Duk wannan akan malamin ka zo kana mun magana wai wani malamai na, wai wani kaza kaza kaza, kana jefa mu ɗauka ka ƙara yi. Duk wani wanda ya ƙara fitowa, wallahi ba wani, ni ba zan kula ka ba, ka fito ka ce min wani mahaukaci ko ka ce min kaza. Ibn Taymiyyah ne zai nuku kawai, ba ruwa na wallahi. Abul Fatai kai mahaukaci ne, kai mahaukaci ne, ce ga shugaban mahaukata Ibn Taymiyyah. Alhamdulillah ni bani da fayil, bani da fayil, amma Ibn Taymiyyah yana da fayil din mahaukata. Hakila ma da za a je a binciko nan ban fayil din, yanzu yana nan a asibiti a Alkahira, sarki ya ce a kai shi a duba kwakwalwansa. Sannan Ibn Battuta ya ce annabi ya qalhi shay'an, Ibn Taymiyyah yana da tabin hankali, in ji malamai. Malamai suka ce bai da hankali, likitoci suka zo suka tabbatar suka ce bai da hankali a asibitin mahaukata. To kun ji babban babban mahaukaci ne Ibn Taymiyyah. Duk zagin da kuka mana kansa za mu mayar, sai mun ɗauko muku a littafi, za mu jawo mu karanta muku, mu ce to gashi. Ka kuma ƙara zuwa, wani ya kuma zuwa ya ƙara zagin, in dai ka isa mayar maka. Allah mai dai wani jaki ne wannan kuma ba ruwana da shi. Amma in dai ka isa mayar maka, ko kai wani malami ne ka fito ka taɓa malaman mu, wallahi a littafi za mu jawo mu nuna maka babban duk abin da ka faɗa. In ka ce mahaukaci, mu ce maka ga mahaukaci Ibn Taymiyyah. Ka kira malaman mu fasikai, mu ce maka ga babban fasiki Ibn Taymiyyah. Ka kira malaman mu fajirai, mu ce maka ga babban fajiri Ibn Taymiyyah. Komai akwai shi, yana rubuce a sajjale. Eh, wannan kuma samfur ne dan kaɗan. Ka kuma fitowa dan ya Rasulullahi ka kira ni ka ci mutunci na, ka kuma fitowa ka ci mutuncin malamai na, ka sha mamaki wallahi. Yawa kuma da aka yan uwa ku riƙe, duk wani wanda ya ƙara ce muku wana naka mahaukaci ko shehin ka mahaukaci, da Allah ku ce mai ga babban mahaukaci, kowa ya ji an kai Ibn Taymiyyah gidan mahaukata. Malamai da likitoci sun tabbatar babban mahaukaci ne. Yawa ku ci gaba da zagin shehunan mu, kar ku bari dan Allah, ku ci gaba, kar ku bari dan girman Allah. Da haka wannan shine takaitaccen jawabi. Allah ya datar da mu, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. A zan buɗe layin waya, mu ɗauki waya ɗaya zuwa biyu. Na ga jama'a an kira, an kira, an kira, an kira, ana ta kira. To amma dai alayi halin a yi haƙuri. A insha Allah wannan shine takaitaccen jawabin da nake ganin in kunne ya ji sunan wannan jawabin to gangan jiki ya tsira. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kuma mu Allah ya sani ba mu da niyan haka kawai mu haurawa wani ba tare da ya haura mana ba. Ba mu da niyan mu haurawa kowa. In ka ga mun haurawa wani, to ka tabbatar wallahi allazi la ilaha illa huwa ya haurawa shehunan mu. To kuma ba mu ga dalili ba da kai wani ƙaramin alhaki zaka zo ka taba shehunai na a cewa na tsaya ina maka raddi. Kai awa Sai dai in haru wanda nake ganin in na taba shi dai na zan yi yankan uwa ya ishi dan tayi. In na yanka Ibnu Taymiyyah da kai da shi ai duk kun mutu. In ya rayu ka rayu, in ya mutu ka mutu. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Amma jama'a su sani ba mu da maslaha ko wani riba cikin zuwa kawai mu dinga taba malaman su haka kawai. Su suke jawowa, su suke jawowa, yawa su suke jawowa, yawa su suke jawowa. Kuma abin takaicin ma mafi aksari zaka samu Allahumma salli ala sayyidina rasulillah irin malaman sun fa su mutumin Gombe ne, shirbicin Gombe, shirbicin Gombe. Kawai ka zo kana magana magana ba basira ba fasaha ba komai, kawai sai dai kafirta mutane. Kuma an zo an yi wannan maganan abun mamaki wai ka ga ba wahabiye ya fito yana ce maka wallahi tallahi wane yana zagin malaman sunna, duk masu zagin malaman sunna mun zaga, mun zaga malaman sunna, malaman sunna, malaman sunnan wata sunna ba dai sunnar annabi ba, sai dai sunnar Ibnu Taymiyya, wannan tsinanne sunnar ta Ibnu Taymiyya da ya kawo, sunnan dasa bama bamai, sunnan yanke mutane da kashe su, da sunnar raba kan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da raba kan ma'aurata. Wannan in wannan sunna ce, wannan sunna ta Ibnu Taymiyya ita kuke faɗa, na ku malaman wannan sunnan ne, amma sunnar annabi ba ku da alaka da ita ko ta kusa ko ta nesa, ba ku da alaka da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta kusa ko ta nesa. Wannan shine hakikanin magana. Yawwa, assalamu alaikum.
Allah barakatuh. Akwai mukallau.
Almajiri.
Malai ina wani?
Lafiya kala alhamdulillah. Da muke tare?
Alhamdulillah, kana magana da Muhammad Shatima daga Sokoto.
Na Malam Muhammad Shatima daga Sokoto, akwai dan jawabi ne?
Na'am, akwai dan jawabi da nake so in yi.
Na'am.
Su farko dai an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah.
So madalla, an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
So madalla, Allah maimaita mana.
Amin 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 ya rabb.
Alfarman ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu.
Gudunmuwa da kuke barwa Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin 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 ya rabbi.
Don girman annabi da alqur'ani.
Alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Dan Sheikh Ahmad Tijani, dan Sheikh Ibrahim Inyas.
Radiyallahu anhum, radiyallahu anhum.
Amin amin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala ina da tambaya ne.
To Allah ya sa na sani insha Allah.
Alhamdulillah, saboda kuma tambayar da nake da ita akwai ɗan ƙarancin sani, shi yasa nake son in wannan.
Allah ya sa na sani akan karatun da muka yi.
Kuma na'am.
Akan karatun da muke yi ne yanzu?
A'a, ba akan kusan dai to ai ya kamar dai ya shafi karatun ne tunda wajen ɓangaren Annabi Muhammadu ne.
Alayhi salatu wassalam. Bismillah, Allah ya sa na sani.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam, na daɗe ina mafarkin Annabi Muhammadu ana nuna mai shi, menene ake nufi da ni?
Me ake nufi?
Eh.
Me ake nufi da me? Ban ji me kace ba, ban ji tambayin ba.
An nace na daɗe ina mafarkin ya Rasulullahi.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah me ake nufi da ni?
Alkhairi ake nufi da kai. Alkhairi ne babba.
To.
Alkhairi ne babba mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mu Allah ya ba mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin amin.
Allah da mu Allah.
Domin abin da ya sa na farko babba wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, mun taɓa yin sama.
Na to yanzu kana ji kana ji? Wannan yanzu yanda kake magana duniya tana ji, kuma babban alkhairi ne wannan da ka san kowane abu in dai gol ne ɓoye shi ake yi.
Eh.
Amma dai mafarkin manzo Allah ko yaya ka yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne.
To. To.
Kuma abin da mafarkin ya yi maka ishara da shi in wani abin alkhairi ne ka yi, a yi ta sadaka kuma a yi ta yawaita Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
To madalla.
Ina ba da wannan shawaran insha Allah.
Madalla. To madalla. To madalla.
Na
Wallahi na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
insha Allah, barka.
Na gode, na gode. Madalla.
Masha Allah. Wannan wani dan uwa ne mujtahidi, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya bugo yana cewa yana ta mafarkin Annabi alaihi salatu wassalamu. To Allah mu ma ya datar da mu, Allah ya sa da mu da Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah ya ba mu alkhairi na abin da duk wanda yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu, mu ma Allah ya ba mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. To baya jin ka, kai haƙuri insha Allah tabaraka ta'ala, ka buga daga baya insha Allah. To yan uwa, ala halin kamar yadda nace muku bana son karatun ya daɗe insha Allah tabaraka ta'ala. Mun samu kiran mutum ɗaya mun ɗauka, muna roƙon Allah ya datar da mu, kuma wannan ya zamanto gargaɗi ne lita iya hauzunin wa'iya, lita iya hauzunin wa'iya, wanda duk bai taɓa mu ba ruwan mu da shi, wanda kuma ya hauro mana to shikenan, abinda duk zai ji shikenan sai ya haƙuri. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu albarka annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.